Wato ba cewa muka yi za mu yi regulation a social media ba. Da duk wanda ga bai son hukuma ta, to bai da gaskiya. As dokar shi ne, ɗan jihar Kano ne kai, kana zaune a cikin jihar Kano. Idan ka tafi wajen jihar Kano, ka tafi Kaduna, ka tafi Jigawa, a nan kake ta sabgoginka kake ɗora a intanet, babu ruwanmu da kai. Amma dai kana cikin jihar Kano, to dole sai ka bi dokokin da aka shimfiɗa su a jihar Kano. Wannan rana rana ce mai kyau a cikin ranakun bikunkuna da ake yi, bikin ƙauyawa dai, saboda nan ake nuna asalin yadda al'adar Bahaushe take. Duk wanda suka je suka yi wata ilma sun ci bilis, amma ango da amaryan nan to kuwa lokacin da za su ci amarcinsu ko angwancinsu za su iya tsintar kansu a gidan ɗan Kano.
Ranka ya daɗe, akwai sabuwar doka da kuka fitar wacce a ciki kake bayanin cewa za ku duba masu ɓangaren content creation kenan, wato 'yan social media. Shin ya za ka yi bayanin yadda dokar take?
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sa mu faɗa alheri. Wato babban aikin hukuma ta shine ta tace fina-finai sannan kuma da ɗab'i. Wani abu da yake faruwa yanzu shine rayuwar gaba ɗaya yanzu ta koma a tafin hannu, ta koma global village. Ya zama cewa duk irin saƙon da ake so a isar yanzu ta yanar gizo ake isar da shi. To kuma dole ne sai mun nemi irin wannan dama da doka na cewa ta yaya za mu iya monitoring abubuwan da suke faruwa a ita manhajoji na sada zumunci ko kuma a ce a yanar gizo-gizo. Wannan ya sa muka yi ƙuduri muka tura wa ma'aikatar shari'a cewar gashi muna so a sabunta mana dokoki, ga kuma abubuwan da muke so a saka a ciki. Daga nan gurin kuma suka duba, aka zauna da lauyoyi, lauyoyi suka yi drafting, aka tura majalisar zartarwa ta Kano inda gwamna yake shugabanta. Daga nan kuma aka ƙara dawo da ita domin mu gyara, mu yi review. Aka gyara, aka ƙara turawa majalisar zartarwar Kano ta tura wannan neman sahalewar dokar tamu zuwa ga majalisar dokoki, inda su ma suka yi tsifa, suka yi tatsa, suka duba, suka gani, aka yi gyararraki, aka kira mu muka yi defending, suka yi mata karatu na ɗaya, na biyu, har suka zo suka yi passing ɗinta. Da suka yi passing ɗinta aka komar da ita gurin gwamna. Gwamna kuma ya ga mun cika duk sharuɗɗukan da ya kamata a ce ya sahale ya sa hannu. Alhamdulillah, muna girma mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka fikira da kuma ƙarfin ƙaro mana ayyuka. Wato ba cewa muka yi za mu yi regulation a social media ba ko ɗaya. Wato abin da muka ce za mu yi shine monitor, sanya ido za mu yi.
To ya abin yake?
Duk abin da ya faɗa kan intanet ko kuma social media da mutane suka fi sani ba naka ba ne, na al'umma ne. Yau idan ka ɗauki wannan ko wannan bidiyon da kake, inda ba a intanet ka saka shi ba, inda a cikin wayarka ne, naka ne. Amma lokacin da ka ɗora shi a intanet ba naka ba ne, na al'umma ne. Mu kuma aikin al'umma muke. So duk abin da ka kai shi wani guri inda al'umma, matattara al'umma ne za su gani, to ya kamata a ce in ɗan jihar Kano ne kai, gwamnati doka tana kanka na cewar duk abin da ka ɗora za mu bibiya. Idan muka bibiya kuma ya zamo cewar wannan abin domin ka ci mutuncin addini ne, ko ka ci mutuncin al'adarmu, ko kuma ka ci mutuncin yarenmu ne, to gaskiya fi sabilillahi wannan hukuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa sai ta ga tabbatar cewar ta kamo ka kuma ta kai ka inda za a hukunta ka. Kada a manta, a'a, sai na mu ƙara magana cewar ba regulation za mu yi ba, monitoring za mu yi, za mu sanya ido.
Ranka ya daɗe, ka yi ma
Da haka a kiyaye.
To idan aka samu wanda ba mazaunin Kanon ba ya saka irin wannan abubuwan da suka saɓa dokar, shin ya za ku yi da shi?
To ai kuma ka canza maganar kenan. Ni abin da na ce dokar mu ta 'yan Kano ce ko kuma mazaunin jihar Kano.
Kenan na fahimta dokar iya asalin haifaffen ɗan Kano ko mazaunin Kano.
A nan dokar take. As dokar shine ɗan jihar Kano ne kai, kana zaune a cikin jihar Kano. Idan ka tafi wajen jihar Kano, ka tafi Kaduna, ka tafi Jigawa, a nan kake ta sabgoginka kake ɗora a intanet, babu ruwanmu da kai. Amma dai kana cikin jihar Kano, to dole sai ka bi dokokin da aka shimfiɗa su a jihar Kano. Ba zai yiwu a ce an ƙyale mutane sakakaka ba, wallahi rayuwar ma ba za ta yi daɗi ba. Amma idan a kasancewa akwai mai bibiyar ka, yanzu ba sai ga kawai mutum ya je ya tara titi kawai yana wai content. To Allah ya sa content creators sun shigo cikin dokanmu, kuma da izinin Allah za mu haɗu da su wajen ganin cewar mun ba wa al'umma abin da ya dace su gani.
Duk abin da muke nema a tsaftace harshe, a mai kallo.
A iya cewa A yanzu in kana son kai ka zama content creator a jihar Kano, za ka iya zuwa hukumar ku kenan mutum ya rijista?
Of course yes, wannan ma sai ya fi maka mutunci, saboda wani lokacin idan za a yi seminar, za a yi workshop na ƙara maka sanin ya za ka yi amfani da kafar sada zumunta wajen inganta business ɗinka, ko kuma ya za ka dinga ma samun kuɗi, ko kuma wani abin da na ilimi, za mu neme ka. Duk wani abu na tallafi na gwamnati in ya zo, za a neme ka. An tabbatar cewar dama sahihi ne kai, ba mutanen ba ne da za su dinga. Duk wanda ga bai son hukuma ta, to bai da gaskiya. Amma zo yi rijistar, ka je ka kai abinka. In ma za ka fita ka je kai shooting a wani gurin aka ga cewar ba za a baka dama ba, zo mu za mu baka a rubuce, ka je wannan gurin za su baka damar kai shooting ɗinka, saboda mun yarda da ingancin irin videos ɗin da kake ɗora ko kake ɗora. Amma duk wannan videos ɗin batsa, videos ɗin cin mutuncin nan da sauransu, na kamar lokacin nan ya kau gaskiya. Kuma muna neman haɗin kai matasan nan mu yi amfani da social media wajen inganta rayuwarmu da inganta rayuwar al'umma. Ni yanzu a misali, ai ina da social media handles, kuma har biya na ma ake, musamman ma a Facebook da sauransu. Amma dole sai na yi duba na ga wani irin content zan ba wa mabiyana al'umma wanda ba zai ci karo da addini ba ko kuma cin mutuncin al'adunmu da harshenmu. So abu ne na a kiyaye, a gyara, zo mu gyara inda za mu gobanmu, shikenan fa. Amma ba wani abu ba ne na
A ƙarshe, akwai doka da hukumar ka ta yanke ta ƙauyawa dai. Shin ya wannan doka take? Mutane da yawa suna mata wata fahimta ta daban. Wasu suna ganin kamar ana so a tauye wata al'ada, tunda yanda al'adar ta ƙauyawa dai ta taso, akan nuna yanda ake al'adar Bahaushe, akan fito a nuna yanda ake soye al'adun malam Bahaushe, Asalin al'ada.
Gaskiya ne. Al'adun, al'adun, asalin al'adun. Wato ai asalin al'adar Bahaushe ai a ƙauye ta fara. Kuma wannan rana rana ce mai kyau a cikin ranakun bikunkuna da ake yi, bikin ƙauyawa dai, saboda nan ake nuna asalin yadda al'adar Bahaushe take. Amma abin sai aka canza shi, sai aka canza shi, sai abin ya koma ranar fitsara, ranar rashin kunya, ranar nuna tsiraici, ranar da duk wani abu da za ka yi na rashin mutunci, to a wannan ranar ake yin sa a biki. Kuma wannan abin ba mu ne muka ga dama kawai rana ɗaya muka ce mun yanke ba, a'a, ƙorafe ƙorafe wanda har wannan kafa ta Freedom sai da ta taimaka wajen yaɗa ƙorafe ƙorafen al'umma akan abin da irin ake nunawa na ɓarna a wannan ranar. Kuma sai ga mutum ya sa kyamara ya ɗauka yana talla, kaga abin ba daɗi, musamman abubuwan da 'yan mata suke da irin shigar su. Kowa zai yarda da mu cewar an daɗe ba a yi doka ko kuma an daɗe ba a yi decision, hukunci na cewar an dakatar da abu ko kuma an haramta abu ba, mutane suka ji daɗi suka yi annashuwa kamar ƙauyawa dai. Za a ga cewar doka ce ta al'umma, an haramta ta, an haramta ta, ba kuma a Kano ba.
Mai girma ES, shin ƙauyawa dai aka haramta ko kuma wannan abin da aka kira da fitsara aka haramta?
Ƙauyawa dai muka hana. Ƙauyawa dai in wai menene ake a ƙauyawa dai? Ai wannan shigar ce ko da irin abubuwan da ake yi. To ko ka canza shi haka za mu duro maka, saboda wannan suna ne aka bayar ai. To amma a irin activities ɗin da ake yi, idan ka je ka ci gaba da irin su, ba za mu ƙyale ba, ba za mu ƙyale. Wani ya ce menene yake faruwa ne idan wani mataki za mu ɗauka? Muka ce duk wanda suka je suka yi wata ilma sun ci bilis, amma ango da amaryan nan, to kuwa lokacin da za su ci amarcinsu ko angwancinsu, za su iya tsintar kansu a gidan ɗan kande. Don Allah ‘yan uwana a kiyaye. Al'ummar jihar Kano, ina neman haɗin kanku, ku zo mu haɗu domin mu gina gobenmu mai kyau. Sai godiya.